Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna masu tuba zuwa gare shi, muna neman tsaron Allah subhanahu wa ta'ala daga sharrin kawunanmu da kuma ainihin wato sauran ababe. Hakika wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya batar babu mai shiryar da shi, wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya babu mai batar da shi. Ina mai shaida cewa babu abin bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, babu abokin tarayya gare shi. Ina mai shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne kuma bawan Allah ne. Allah da tsira da aminci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine Ubangijinku. Allah shine wanda ya halicce ku daga rayuwa guda, shine Annabi Adamu alaihi salam. Ya kuma halitta daga Annabi Adamu babanmu matarsa ita ce Hawwa'u. Ta wannan auratayya ne Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da zuri'a ta maza da mata masu yawa a doron ƙasa. Ku ji tsoron Allah wannan wanda kuke amfani da sunansa wurin roƙon wasu ‘yan uwanku wani abu na alfarma wanda kuke so su yi muku, da kuma ainihin wato zumunta wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta a tsakankaninmu. Haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance sananne masani akan duk ababen da muke aikatawa. Ya ku wanda suka ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah haƙiƙanin ji tsoron Allah, kuma mu yi duk yadda za mu yi kada mu bari mutuwa ta riske mu face muna musulmai. Allah kai muna arzikin mutuwa muna cikin musulunci. Ya ku mutane, ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah. Idan za ku yi magana, ku yi magana ta gaskiya da adalci. Idan kuka yi haka, Allah subhanahu wa ta'ala zai kyautata ayyukanku kuma zai gafarta muku zunubanku. Haƙiƙa babu ko shakka duk wanda ya ma Allah da'a kuma ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, haƙiƙa wannan ya samu rabo, rabo mai girma. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya riƙe aikowa manzanni da annabawa a cikin al'umma daban-daban domin su zo su karantar da bayan Allah tauhidi, cewa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wannan da ya saukar da ruwa daga sama lokacin da ƙasa ta mutu, sai Allah Ubangiji sake rayar da ita. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wannan wanda bai haihuwa ba, ba a haihe shi ba. Ya ku bayan Allah, huɗubar mu ta yau tana magana ne ainihin wato daga cikin wata sura a Ƙur'ani, Suratul Ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura kamar sauran 'yan uwanta da sunan Allah mai girma na wanda ya ɗauki siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala na zamansa mai rahama mai jinƙai. Allah kai muna rahama, Allah kai muna jinƙai. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ka ce lalle Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne, babu abokin tarayya gare shi. Allah kuma shi kaɗai ne a hakanan. Duk komai da ka gani babu wani abu wanda shi kaɗai sai Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya ishi kainai, bai buƙatar komai wurin kowa. Duk in mun kafirce mu Allah, ba za mu rage Allah da komai ba a cikin mulkinsa. Duk in kowa ya bi Allah kuma ba za a ƙara Allah da komai ba. Allah shi ne wadatacce, shi kaɗai ne abin bauta. Duk wanda ya bauta ma wani wanda ba Allah ba, ya shirka da Allah. Idan ya mutu a wannan hali, to kahuri ne ya mutu, kuma ya tafi kiyama za a tayar da shi cikin 'yan wuta. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne dai wanda kowa yake nuhi da buƙata Gare shi ake zuwa neman taimako. Ya ku bayan Allah, a wannan gaba mu lura, kana iya roƙon nan uwanka, Sautul Huda ba na ₦1000, ya bani ₦1000, wannan ba matsala ba ne. Wane saye mini ruwa, ya saye mini ruwa, ba matsala ba ne. Amma akwai ababe waɗanda ba roƙon kowa su sai Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kyautata imaninmu, mu gyara tauhidinmu, mu yi imani da Allah, mu sani cewa shi Allah wadatacce ne. Duk abin da kake so ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, in ya ga dama sai ya baka, in bai ga dama ba addu'ar ka wallahi bata tafi ga banza ba, an aje maka ita ne, jinkiri ne zuwa gare ka na alkhairi, ko nan duniya ko kiyama, a baka lada ka shiga aljanna. Duk wanda zai roƙo ya roƙi Allah, shine ake roƙo, shine abin roƙo. Muna gani yadda ababe suke ta canzawa. Kwanakin baya kana gani yadda ake yawo da bidiyo, wasu bayan Allah sun yi tsayo akan wani kabari suna roƙo nai, ya shehuwa ne a yi mana kaza, ya shehuwa ne a yi mana kaza. Wannan ba daidai ba ne, wannan shirka ne. Ba a roƙon kowa sai Allah. Kuma ma roƙo wanda kana roƙo wanda ya mutu, in za ka roƙa kuma ka roƙi wanda ya mutu, wannan wani irin ɓatan basira ne. Roƙo na a samu sauƙin rayuwa, roƙo na lafiya, roƙo na ainihin wato manya-manyan abubuwa waɗanda kowa bai su sai Allah, to shi kaɗai aka roƙo wannan abin. Amma duk wanda ka roƙa wanda ba Allah ba, irin wannan roƙo da aka ɗaura yi, ko a roƙi wani shehi ya yi ruwan sama, la ilaha illallah, wannan shirka ne da Allah. In za mu roƙo, mu roƙi Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Wannan bai hana ba biyayya ga shugabanni, biyayya ga malamanka, biyayya ga shehunanka. Yana da kyawu mutunta su, yi musu da'a saboda suna gaba gare ka, girmama su. Amma dai abin da aka shahi tauhidi, ana magana tauhidi, to Allah shi kaɗai ake bauta ma. Allah ya kai muna arzikin mutuwa muna masu bautar ka kai kaɗai. Wannan Allah subhanahu ta'ala wanda wannan sura take muna bayani shine abin bautar mu. Bai haihuwa ba, ba a haihe shi ba. Rayayyen sarki da'iman, ba a yi wata safiya da babu Allah ba, ko ba za a waye gari a ce babu Allah ba. Bai da farko, bai da ƙarshe, al'amarin Allah sai Allah. Duk mai dogaro ya dogara ga wannan rayayye wanda baya mutuwa. Ai kai kana so ka yi aure, kana so ka haihu, in ma ka yi auren baka haihu ba, kanka shiga damuwa, kana ganin duk an samu matsala. Domin me? Ƙarfinka na ja baya, ƙarfinka na ƙarewa, kana kasawa, kana gazayawa. Amma shi Allah subhanahu wataala bai buƙatar haka nan, bai da mata, bai da ɗanɗa. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wataala. Domin me? Shi dawwamamme ne, bai buƙatar komai wurin kowa. Komai Allah bai so wurin kowa. Amma mu ne mabukata wurin Allah. Nan kowa masallaci ga mun cika, kowa da abin da yake so, ko ba haka bane? Kowa nan da abin da ya dame shi. Nan wani wata jarabawa ya rubuta, babban buƙata ta Allah ya sa result ta fito ya ci, ba haka bane? Nan wani bashi ake biya ta, an danno mai wuta, babban buƙata ta Allah shi bashi abin da zai biyan bashin nan. Nan wani aure yake so, sama da ƙasa bai son komai sai aure, ko ba haka ba? Wani haihuwa yake so, wani duk ba wa'yan ga yake so ba. A in an haga masalla mi zai ci, shi abin da yake tunani, Allah ya bashi abin da zai ci da an gama sallah. Kowa da nashi matsala. Allah ka biya bukatunmu manya-manyan su da ƙananan su. To shi Allah bai buƙatar kowa wurin komai, shine alganiyu, wadatacce ne. Babu wani mai kamancece ne ya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe wanda haka shine abin bautar mu, Allah subhanahu wa ta'ala.
Duk wanda ya mutu bai bauta Allah dan wuta ne. Duk yadda ya ɗabi'a mai kyawu, duk yadda ya kyauta, in dai kahuri na bai yi imani da Allah ba, to dan wuta ne. Kamar kuma yadda duk yadda kaga mutum yana sabo, in dai ya yi imani da Allah, ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ne, Allah ya aiko shi da gaskiya, amma akwai wasu kurakurai na rayuwa wayanda yake aikatawa, wasu zunubai, to al'amari ne na hannun Allah. In ya ga dama sai ya yahi masa, in ya ga dama ya masa azaba. Amma da an ɗauko fayil ɗinka an ka buɗa, mushriki, kana shirka da Allah, qul huwallahu ahad baka yi aiki da ita ba a duniya, baka yadda ba, in wani abu ya same ka kana cewa to a kirawa ne, wani matsala ta ce a kira ina mallam wani a faɗa mai ga abin da ake ciki. Wani bala'i ya same ka sai ka ci to a sheƙa wurin mallam wani a faɗa mai akwai matsala, shi diba mana shiga nemi ka faruwa. Wa mutane haga ba su yi imani da Allah ba. Mutum yana sallah ga baki yana faɗin ya yi imani da Allah, amma wani bala'i ya same sai ya ce a wallahi wannan bala'in wasu na son kai mai shi. Wata buƙata ta taso mai, maimakon ya yi arwalla ya yi sallah kai kuka wurin Allah, a sai ya sheƙa shiga dazuka da ƙauyuka wurin bokaye da mallaman tsibbo a yi aiki akan wannan matsala. Kuma shi wannan boka ɗin fa, shi wannan malamin tsibbo fa, da ya ji ga motar alhaji nan ta tsaya, to zai yi hamdala ya gode ma Allah, buƙata ta ta biya. Dawa ma cikin talauci shi yanzu kaka mai kuɗi. Duk barazana ta da ya ji ga kanan ka taho, to yanzu shi Allah ya anshi addu'a ta, buƙata ta ta biya. Kai ne abba ka yadda da Allah ba, ka zo wuri ne shi biya ma buƙata. Ka shata mai matsaloli, ka shata matsaloli, ce to ba matsala, ai wannan ba wata matsala bace, ban ma magana ka, na san duk abin da kake tafe da kai. To yanzu ana buƙatar kaza, ana buƙatar kaza, ana buƙatar rago, ana buƙatar bunsuru ja, ana buƙatar kaji, ana buƙatar turare, za a so wani almisk ba a samu ne sai Misira. To ya za a yi? A to dama akwai wanda mun ka aika su kawo shi, naira 150,000 yake, 300,000 yake, duk ka haɗa ka bashi kuɗi, kana hita ka soya wurin mai da gumi, buƙata ta ta biya. Mu bauta ma Allah shi kaɗai. In matsala ta tunkaro mu, mu koma ga Allah, mu kai ma Allah ƙara, mu yi kuka, mu zubar da hawaye, Allah sai share mana hawaye. Kuma wani abu da abba gane ba, wannan siffar ta Allah ta bai haihuwa ba, ba a shi ba, shi ɗaya da ita. Wannan malamin tsibbo, wannan bokan da haka zuwa wuri ne, za a waye gari ya mutu, kila ya riga ka mutuwa. To yanzu kai ina za ka kai matsalar ka? Eh, mallamin ka na tsibbo ya mutu, to kai yanzu ina za ka kai matsalar ka? Wannan kaɗai bai ishe ka izina ba ka koma ga Allah. Allah Ubangiji ya tsare mana imanin mu. Amma shi Allah shi ne rayayye, baya mutuwa, kuma bai gajiya da baka. Wallahi bayan Allah, siffar Allah ta wanda kowa shi ake mai da buƙata zuwa gare shi, shi ɗaya da wannan siffar. Kowa kuma bai ɗauka wannan siffa. Kowa bai baka yau, gobe ya baka, jibi ya baka, ka dawo ya baka. Wata rana da ya hango ka zai laɓewa, ko ya ce a tare ka a ce ma bai nan, ya kasa. Ɗabi'a ta mutum, in kana roƙo nai, kan matsa mai da roƙo, kan matsa mai da roƙo, duk yadda yake ganin girman ka, da ka roƙe shi so ɗaya, to girman ya ɗan zube kaɗan. Ka sake roƙo, darajar ka ta ƙara yi ƙasa. Da in kana kira ne ya ɗauka, kan roƙe su biyu zuwa uku, daga ya ga kiran ka ga waya kuma sai ya kashe wayar, ko ka yi ta kira bai ɗauka, don yana ganin roƙo ne ne za ka yi. Sai ka waye gari in ya gane ka, ya hango ka canza wani, kamin ya kawo wurin ka sai ya saure ta da gilas ɗin mota, ya ce mu direba a taka da gudu a wuce. In ka zo ya ce a ce baka nan, saboda me? Yanzu ka lalace, ka zama maroƙi. Kuma kowane na sai ya gaji da roƙon nan da haka mai. Ko ɗan uwanka na jini, ko classmate ɗinka ne a makaranta, ko shi ya guda, ko wankana, ko ƙaninka na, ko babanka na, ɗabi'a ta mutum bai jimirin roƙo kullum.
Kuma abin nan da kaka son ya baka, akwai abin nan wurin Allah. Kuma abin nan da a wuri ne yana karewa, amma na wurin Allah bai karewa. To don me da ba za ka roki Allah ba? To wannan shine fa mutum in kana roƙo ne darajar ka zubewa take yi. Amma shi ko Allah, wanda shi kowa ke nuhi da kai mai buƙata don shi biya, shi in kana roƙo ne ƙara daga darajar ka ake, sama kake yi, sama kake yi, sama kake yi, kana ƙara kusanta Allah idan kana roƙo ne. Bai yi magori, ya baka yau ya baka gobe. Amma ya alhaji shi ya koyi baka riga, sai ka to ah wai riga ga ashe ana zuwa wallahi sai an nan rage ma ita, ashe tana yi ma cikin mutane, wai ya gwada maka baka na yi. Ko shi faɗa makwabcinka galayya, don Allah ka faɗa ma wane shi zo can gida ya ashi sako. Kaga tun da ya faɗa dole ba asiri, wai bai baka sai a fara faɗa makwabtanka, don ji in kun kai faɗa yana da shaidu yana taimaka maka. Kuma duk abin da wani zai baka in ka koma ga Allah wallahi kana samu ne. Kuma roƙon Allah, bari in buga muku misali, roƙon Allah in kana roƙo nai to za ka wadatu da barin roƙon mutane. Idan wani zai so ya baka kuɗi, kai sai ka kasa hankuri sai ka roƙe shi, to da ka roƙi Allah baka roƙe shi ba, kana zaune Allah zai turo shi ya tilasta shi ɗauki abin nan ya baka cikin girmamawa. Allah Ubangiji ka samu cika da imani. Allah Ubangiji ka kyautata mana imanin mu. So wa'annan sifofi ne na Allah subhanahu ta'ala wanda yake shi kadai adda su, babu wani wanda adda wannan siffa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙari mu kyautata zukatanmu, mu san haƙoƙi na Allah, mu san haƙoƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba laifi ɗan abin da ba a rasa ba can tsakaninka da wani, kila saboda kusanci ka ce wane ya mini kaza, musamman wanda kila shi ma yana iya cewa gobe wane ya min kaza. Allah Ubangiji ya datar da mu. Bayan haka sai ɗan bayani akan matsala ta tsaro kamar yadda muke ta yi kullum akai-akai. Lallai akwai buƙatar mu ƙara zage damtse wurin addu'a. Shekaran jiya wani bawan Allah yake ce mini a yi mishi addu'a, ƙasan nan fa ta kai inda ta kai, wayannan ɓarayin daji sun matsa mana ƙwarai da gaske, sun shiga gidan shi sun ɗauke matar shi da ɗiya biyar. Nawa za a bayar? Aka yi ciniki naira miliyan 15. Suka haɗa miliyan 15. Kuma wannan ba wani labari ba, ni ina magana da su kai tsaye, su wayanda aka yi ma wannan ta'asa. Suka ce mini to yanzu su babban matsalan ma inda za a samu miliyan 15 ɗin suna da su ga account, amma samun kuɗi cash miliyan 15 aiki ne mai yawa. Ashe banki ba a wuce baka 500,000. Haka suka yi ta yawo, kuma a ranar da aka ce za a kai kuɗi wayannan ɓarayi suna ta kiransu. Haka suka yi ta yawo nan gidan mai wurin 'yan canji, aka haɗa naira miliyan 15 da ƙyar. Kuma suka sa a yi musu wani provision, a yi musu wata sayayya, an ka yi sayayya mai yawa ita ma ta maƙudan kuɗi, aka kai musu daji. Suka anshe kuɗi, suka ce to ya koma sai an sake ƙaro wata naira miliyan 15. Ba su gwada mishi wayancan mutum biyar ɗin ba, ba su gwada mishi gawakinsu ba, an ka kore shi, an ka ce ya koma sai ya koma ƙaro wasu naira miliyan 15. Bayan wayan na 15 ɗin da taro-taro katsar watsar an ka haɗa su. Jiya ma wani ya ce, wata ta ce mini an kama ɗan uwanta, su ma sun ce sai an saye mashin an kai kuɗi kuma miliyan 3, kuma an saye mashin an kai kuɗi miliyan 3, kuma duk ba a saki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina wannan matsala take faruwa? A Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna da wasu yankuna na Kebbi da Jigawa. Garuruwa da yawa duk an watse su, hanyoyi ba su da kyawu. In ka ce ba za ka bi hanya ba, har gida kuma ana zuwa ɗauki mutum.
Masu dattijai kila da shekara 40 baya an ba su labari za a yi haka, ba za su yadda ba. A ɗauki mutum ana ciniki ne kamar bisa, ka ma yi ciniki an gama, ka ba da kuɗi kuma an hana maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To inda ake wannan fa ta'asar, inda ake wannan ɓannar, inda ake wannan fasadi, mutane ne waɗanda suke da gwamnati. Muna da shugaban ƙasa, muna da gwamnoni, muna da ministoci, muna da 'yan majalisar tarayya, muna da 'yan majalisar dokoki. Kuma dukkaninsu ba ƙwaya ɗaya daga cikinsu face zaɓe ne an kai. Girman wannan matsala, wallahi duk sai an tambaye su gaban Allah gobe kiyama. Kuma kai shugaban ƙasa, ka yi kaɗan gaban Allah ka miƙe ka ce ai babu tsaro. Kai gwamna, ka yi kaɗan ka ce gaban Allah babu tsaro. Domin me? Kun tsare gidajenku, kun tsare hanyoyinku, har matansu jami'an tsaro ka biye su da inda za suna. Idan ka ga convoy na shugaban kasa, sai ka ga kakin da baka taba gani ba, ka rasa wanga dan sanda ne, soja ne, mopol ne, DSS ne. Amma al'ummar da ta zaɓe ku, al'ummar da Allah ya ɗora muku nauyin amanarta, tana cikin wannan yanayi na bala'i. Wallahi ba wani ɗaya daga cikin shugabannin nan face in kiyama ta tsaya in ba su gyara ba, sai ya yi gurin ina ma da tun duniya ya yi rizanin ya ce wannan shugabanci bai iyawa, a ajiye ya huta. Bala'i ne ka ji shugabanci kaɗai na gidanku, balle shiyarku, balle garinku, balle jiharku, balle ƙasa baki ɗaya. Mutane suna cikin tsoro, hanyoyin ba su biyuwa, shugabannin kuma babu ruwansu da hanyoyin, jirgi suka shiga. Kai talaka, kai ne ke so ka je kai fatauci, ba ka iya zuwa don kana gudun a ɗauke ka. Duk jallin ka bai wuce miliyan 1 ba, in an ka ɗauke ka maganar miliyan 10 a kai. Za ka je ziyara ba ka iya zuwa, hanyoyin babu kyawu. Shugabanni kuma jirgi suka shiga. Ran da an ka samu matsala irin yau da akwai hazo, a kila a ce jirgi bai tashi, mota za su shiga. Kaga convoy mota ta hi 60. Akwai motar sojoji, akwai motar 'yan sanda, akwai motar mopol, akwai motar civil defense. Saboda haka barawo da kai nan iya ji su da sauri ya jaye sai sun wuce. Mu talakawa mu ne cikin bala'i. To addu'ar da muke yi, Allah Ubangiji ba su ikon gyarawa, Allah ya ba su ikon gyarawa. Yanzu wancan fa da aka ɗauke wa'annan mutane, wa'anda suka kai kuɗi sun dawo kuma sun ci gaba da waya da su lafiya lau, suna waya cikin izza da iko cewa lallai ba a saka sai kun sake kawo kuɗi. Amma a wannan mimbarin da nake, in ka ɓaci babba shugaba, ana buƙatar a kamo ka kamin la'asar, an kamo ka duk inda kake. Amma 'yan ta'adda su riƙe mutane wata 2, wata 3, kuma suna waya akai akai, ga nambar waya su, ga komai, kuma lafiya lau, ba a yi komai ba, a yi komai. Jama'a, muna cikin haɗari. Allah ka tausaya muna. Wa'annan shugabanni, Allah ka shirya mana su, Allah ka shirya mana su, Allah ka ba su ikon gyarawa, Allah ka ba su ikon gyarawa. Sojoji da suke ta yaƙi a dazuka da sauran jami'an tsaro, Allah Ubangiji ka kama musu wannan matsala. Allah Ubangiji ka kawo mana ta. Allah ka gwada mana wannan matsala ta wuce. Ana haka sai aka ce ai wata ma sabon ƙungiya ta 'yan ta'adda ta sake bayyana ana Sokoto, ko menene sunanta? Yana na a front page na BBC in ka diba yau. Menene sunanta? Lakurawa. Wai mutanen ko Nijar ne da Libya da ina ne da Najeriya an ka haɗu an kai wata sabon ƙungiya ta ta'addanci domin a ƙara tsananta ma al'ummar Muhammadu Rasulullah. Allah ka tarwatsa wannan ƙungiya da sauran ƙungiyoyi na ta'addanci. Kuma wannan ƙungiya ina take? An ce Sokoto take da Kebbi. Allah ka yi muna magani, Allah ka tausaya muna. Allah ka sa mu cika da imani. Wayannan matsaloli Allah ka yi muna maganin su, don kana alhayyu alqayyum. Allah Ubangiji ka kawo mana ƙarshen su. Allah Ubangiji ka gwada mana wannan matsala ta zo ta wuce. Shugabanninmu, shugaban ƙasarmu da gwamnoninmu na Northern State na Najeriya da ministocinmu, Allah Ubangiji ka tilasta su yin duk abin da ya kamata a yi domin wannan al'umma ta samu aminci.
Allah ka yi muna arzikin ansa wannan addu'a da muke yi da sauran addu'o'i da muke yi yau da kullum bi rahmatika ya hayyu ya qayyum. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa sallallahu wa sallama tasliman kathira. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله الذي بعث في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الحمد لله الذي أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها. عباد الله، إن خطبتنا اليوم من سورة الإخلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا برحمتك يا حي يا قيوم. اللهم اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، اللهم اغفر لهم وارحمهم وارحمنا بعدهم برحمتك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم.